Wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارhام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da kuma aiki da ƙur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama zuwa ga iyayenmu da malamanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addinin sai ɗauki rayuwarmu a cikin imani. Wannan wata na Ramadan wanda yake mai albarka ninkin ba ninki, muna roƙon Allah Alhayyu Alqayyum ya ba mu ikon haɗuwa da dukkan alherin da ke cikinsa. Jarrabawa da ke ciki marar daɗi, ni da ku Allah ta'ala ya kare mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da yafiya da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 18 ko a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1444 insha Allahu ta'ala. Muna cikin Suratu Ali Imrana. Gabanin nan, in akwai tambayoyi masu ma'ana sai a kawo a fara da su kamar yadda aka saba. Sai a yi haƙuri in an samu abin da ya sauka. In na ga lokaci zai ƙare ko ba a gama tambaya ba, zan yanke na shiga karatu. Don kullum abin da nake gaya kaina shine tafsiri muka zo ba amsa tambaya ba. In kuma kuna son amsa tambaya, sai a koma a daina tafsirar ka ce amsa tambaya a Ramadana. To kenan sai a yi haƙuri da abin da ya sauka ko? Sai a ɗauki ko da tsanani dai kashi ɗaya cikin ukun lokaci. In an samu ƙasa da haka to ya fi dacewa. Nakan yi sha'awan a ce tambayoyin zuwa minti 15. To amma lokacin muƙaddima da wasu bayanai sukan cinye lokacin gabanin a shiga tambaya din. A gabanin nan akwai wani bawan Allah da aka ce muna karatu, amma ni ban shaida shi ba, an ce na zuwa nan tafsiri, sunansa Alhaji Nura Hassan Gombe. Ya tafi umura amma Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa a can. Jiya an yi sallan tarawihi da shi ranar Juma'a a haramin Makka, bayan nan Allah ya ɗauki rayuwarsa. Allah ta'ala ya gafarta masa, ya ji kansa, ya yafe masa. Na biyu, akwai ɗaya daga cikin iyayenmu mata da Allah ya ɗauki rayuwarta, ita ce Hajiya Rabi, iyali zuwa ga Alhaji Aminu Ɗantata. Ina tuna rasuwar mahaifiyata da shi Alhaji Aminu ɗin da ita da sauran iyalansa ya ɗauko su suka zo har Abuja suka mun ta'aziyya. Har cikin Abuja suka zo suka same ni, har gida suka mun ta'aziyya da ita. Kuma lokuta da dama mukan gaisa da su ko a Makka, wani lokaci in na je Kano Allah ya kan man daman na ziyarce su mu gaisa. Nake samun ba da daɗewa ba, ina zaton ko a daren jiya ko yau da safe Allah ya ɗauki rayuwarta. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mata, Allah ya jikanta, Allah ya sa can yafi nan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Ayyukanta na alkhairi ya sa su bita, wuraren da ta kuskure Allah Ta'ala ya yafe mata. Muna roƙon Allah Subhanahu Wataala, zuriya da ta bari a baya Allah ya ƙara mata albarka. Shi mai gidanta da 'yan uwanta da 'yan uwanta da 'ya'yanta, muna roƙon Allah ya ba su ladan haƙuri. Muna ta'aziyya da inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa ƙarshen mu yayi kyau gaba ɗaya. Shi ɗan uwa da ya rasu a Saudiya, shi ma muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta masa. 'Yan uwansa da suke daga jihar Gombe, kamar yadda an samu labari, muna ta'aziyya gare su da inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Rasuwa a wuri mai daraja irin wannan iya daga cikin alaman kyakkyawan ƙarshe. To Allah Ta'ala ya kyautata ƙarshen mu gaba ɗaya. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kai, sai dai tambayar ta yawa, shafi guda, a riga takaita mana bayani, sai ka ce wanda za a bani thesis ko wani na PhD zan rubuta. Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma, ya ba ku wanda za su gaji wannan ilimi da Allah ya azurta ku da shi don ci gaba da amfanar al'umma. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, a shekarar da ta wuce wani dan uwa ya yi baran cewa malam ya sa mana tafsiri ko da sau ɗaya ne a wata. Gaskiya malam, muna da kishin wannan abun, kuma gaskiya za mu buƙaci hakan. Sai dai gashi shekara ta sake zagayowa ba mu ji wani tsari da malam ya yi ba. Malam, mun san cewa hidimomi sun yi yawa, amma don Allah a duba mana yiwuwan waɗannan abubuwa guda biyu: tafsir a kowane ƙarshen wata, karatun zaure a kowane ƙarshen wata ko bayan wata 2. Tsakani da Allah, mu ɗaliban ilimi muna fa'idantuwa da karantarwanku ƙwarai da gaske. Muna addu'a Allah ya ci gaba da bawa malam ƙwarin gwiwan ilmantar da al'umma a kowane hali da matsayin da ya sami kansa a ciki. Daga cikin ɗaliban majalisinka mai ƙaunarka saboda Allah. Allah da kake ƙaunata don shi, ina roƙon ya ƙaunace ka. Da kace sau ɗaya a wata, baka roƙa da yawa ba kuma baka so kanka ba. Dr. Kabiru Kabo, sai a duba yiwuwan haka ɗin, ko da sau ɗaya a wata ɗin da za a shirya, insha Allah a ran mai duba time da zai iya shigowa a yi karatu da shi ko da sau ɗaya a wata. In ya yi a yi darasi ɗaya, in ya yi a yi darasi biyu, bai ba a yi ƙwaya ɗaya a wata ya isa. Wannan ba abun ƙi ba ne, abu ne mai muhimmanci. In kuma dama ba ta samu, sai a haƙura. So za mu riƙa duba yiwuwan haka, amma dai yanzu na tura wa Dr. Kabiru Kabo duka amana. So yanzu next time za a tambaya shi za a bincika, ba ne ba. Yanzu al'amarin ya koma hannunsa, da wuka da nama da sarkin fawan da komai da komai suna hannunsa. Allah da kake so na don shi, ina roƙon ya soka. Wannan ya kuma karatun majalisi shi ma iya da muhimmanci, za mu duba yau haka. Ni a ka'ida ta, a shekarun da na yi ina karantarwa, na fi ba wa karatun majalisi muhimmanci akan ta'alim. Allah shi ne shaida. Wani lokaci na kan yi karatun majalisi sau 30 ban yi ta'alim ƙwaya ɗaya ba. Bil haƙiƙa to babu laifi a yi duka guda biyun an samu dama. Bari mu ga yadda lokacin zai kasance insha Allah. Wannan shi ma na ba Dr. Kabiru Kabo din insha Allah. Yanzu duk al'amarin yana hannunsa, wuka da nama yanzu yana hannunsa. An fahimta ko, dakta? Ka ji ko? So yanzu kai ne alƙalin kuma kai ne mai tsarawa. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka ma da alaramma da aljannan firdausi. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya ji kan magabatanku. Amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya na ita ce, shin menene hukuncin ladabi tsakanin mata da miji a musulunci? Sannan menene matsayar musulunci akan custody na yaro idan iyayensa suka rabu? Jazakumullahu khairan. Tambayoyin ai guda biyu ne kenan. Tambaya ta farko shine ladabi tsakanin ma'aurata. Al'amari ne muhimmi. Ai mun karanta Qur'ani ya karantar da ladubba da dama tsakanin ma'aurata akan a riƙa yi. Misali na farko, Allah Ta'ala ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Wannan fa jumla ce mai matuƙar muhimmanci. Bangaren Suratun Nisa, ɓangaren aya ta 19, wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku riƙa zama da su da kyautatawa.
Kyautatawa nan bai takaita kadai a ciyarwa da tufatarwa ba, ya shafi kyautatawa a magana, kyautatawa a mu'amala, kyautatawa a zamantakewa, kyautatawa a shiga gida, kyautatawa a fita gida, kyautatawa a cikin raha, kyautatawa cikin abincin da za a ci, abin da za a sha, inda za a zauna, tufafin da za a saka, makarantar da za a je, abin hawan da za a shiga, dukka ya shiga cikin wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. So wannan kuma iya ƙara karantar da mu ladabi. Idan ka ƙi wani ɗabi'a da iyalinka kuma, kar ka manta da alkhairanta. Idan kika ƙi wata ɗabi'a ga mai gidanki, kar kuma wani sake manta dukkan alkhairansa. Mai iya yiwa shi ɗan adam fa tara yake, bai cika 10 ba. In ma ka ga dama ka ce 9 ne da ɗigo 9, amma wannan ɗigo ɗayan sai an rage. In ko ba a rage shi ba, to a da ɗan adam ya zo matsayin annabi ko manzo ko mala'ika. Dole insaniyan nan akwai ta. In iyalinka da maka kuskure ɗaya, duba irin alkhairanta da zai sa ka kyautata mata ka kuma mai zama mutuntawa gare ta. Na biyu, a ɓangaren ladabi, ladabi na ɗauke ta a kalma ce ga mammiya. Saboda me? Saboda dukkan makarimul akhlaq na addini na ɓangaren ladabi, kamar yadda hadisi ya ce: "Innama bu'ithtu li'utammima makarimal akhlaq." An aiko ni ne don na karantar da ku kyawawan ɗabi'u, na karantar da ku ladubba. Wannan hadisi iya cikin Sahiha, hadisi na 45, a wani bugu hadisi na 46. Kaga kyawawan ɗabi'u da aka aiko fiyayyen halitta don ya koya mana, wannan ke bayyana mana su ne fa ladabi. Kuma addini dukkaninsu akan ladabi ne. A wajen zamantakewa, a ƙa'ida tsakanin mai gida da iyalinsa, dole a amince mai gidan shine shugaba a gidan. Ko da ku shi mai gidan nan bai kammala primary ba, ita kuma a ce tana da PhD, ko da ita permanent secretary ne, shi kuma masinja ne, ko da kwa ita ta kai kowane matsaya aiki, dole ta amince in an zo gidan nan shine jagora. In tana perm sec, je wajen ta neman alfarma, to a nan kuma sai ya bi layi. Amma dai a gidan nan shine jagora, shi Allah ya bawa. Ba ana kula da nawa ya mallaka ko menene certificate ɗinsa ko matsayinsa ba. Matukar kin amince mai gidanki ne shine jagora. To in aka amince shine jagora, to shi jagora akwai ladabi da yake yi da kyawawan ɗabi'u ga na ƙasa da shi. Na ƙasa da shi kuma akwai ladabi da yake ga wani sama da shi. Ai Qur'ani ya gaya mana: "Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim." Kaga ar-rijalu qawwamuna, maza su suke riƙe da jagorancin gidan. Wannan Suratul Nisa, farkon aya ta 34. Kaga qawwamuna 'ala nisa, akan mata maza su suke shugabanci. So a ka'ida ita mace ana so ta zama mai cikakkiyar biyayya ga mai gidanta, don aljanna tana ƙarƙashinsa a matakin farko. Shi kuma ya zama mai tausayi da jinƙai zuwa gare ta. Ya dace idan ka riƙe iyali, kar ka riƙa treating mace kamar a matsayin baiwa, ko a matsayin yadda kake treating wani wanda yake maybe mai dako a gida. Ka riƙa zaton wai kana mata alfarma, kana bata abinci. A'a, ba alfarma ba ne, dolan ka ne sai ka bata. Allah ne dora maka, ba ita ta dora ba. Kuma in muna son kiyaye haƙoƙin juna, shi namiji idan ya ɗaukar nauyin mace, kada ya riƙa ɗaukar alfarma ne. Kuma na biyu, kada ya riƙa ɗauka wai kara yake mata. A'a, Allah ne ya wajabta masa, dole sai ka yi wannan ya zama matakanka na shiga aljanna. Ke in kina yi wa miji biyayya, kar ki riƙa duba wai me yake da shi, a menene kaza kaza. A'a, ki duba Allah ne ya wajabta ki yi wannan biyayya. So ba kina yi don shi din ba ne, kina yi don umarnin Allah ne. Ke kuma baiwar Allah ne da ya halicce ki, wajibi ki bi shi don ki shiga aljanna. In mun kiyaye wannan, za mu samu sauƙin abin da ake samu tsakanin ma'aurata. Tana so ta fusatar da shi, yana so ya fusatar da ita, wannan ba daidai ba ne. Tambaya ta biyu kuma shine custody na ɗa idan aka samu rabuwa. Ibnu Abdulbar, mai wanda aka fi sani da Yusuf bin Abdullah bin Muhammad bin Abdulbar, a cikin littafinsa na Alkafi fi Mazhabi Imami Malik rahimahullah, a mujalladi na farko, shafi na 297, ya yi magana akan wannan matsala din, cewa custody a ƙa'ida na magabata, ko ka ce ijma'i ko kuma jumhur, wasu masu kan ce ijma'i, ƙa'ida na mace ce.
Idan yaran 'yan ƙanana ne, amma da sharaɗin in ba ta yi aure ba. An rabu, yaro iya shekara 1 ko 2 ko 3 ko 4 ko 5, a magana mafi inganci custody nata ne. Amma malamai sun sanya sharuɗa na custody shine renon yaro in aure ya rabu, wa zai riƙe shi? To ita za ta riƙe, amma da sharaɗi. Sukan ce sai ta cika sharuɗa kamar guda biyar. Na farko daga cikin sharuɗa shine a samu at-taklif, shine shari'a ta hau kanta. Ka'ida kenan, tana taɓuwar hankali ba za a bata ba. Taklifi dole sai ta zama ita uwar lafiyayya ce. Sharaɗi na biyu shine a same ta da al'adala, adala ce, za ta iya adalci tsakanin yaro ɗaya ko biyu ko uku. Idan an bata an ce ta riƙe, ba za ta zalunce su ba. Na uku, wajibi ta zama musulma ce. Saboda mai? Saboda akwai haƙƙoƙin karantar da su alwala, sallah, karatun ƙur'ani da abin da ya kama da wannan, duka wajibi ne sai ta yi mai, sai ta koya musu, wannan wajibi ne. Na huɗu kuma suka ce alƙudura, tana da ikon ta yi aikin, ba sai ya zama an ɗauka mata mai reno ba, ba za ta iya musu wanka ba, ba za ta iya sa kaya ba, maybe tana da paralysis. To kaga wannan uzurin ya sa ita ma ko an bata ba za ta iya ba. Sai malamai suka ce in ba za ta iya yin aikin ba, ba ta da lafiyan yi, ba ta da kudura akan wannan, to ba za a bata ba, sai dole ya zama tana da kudura. Na biyar kuma ya zama ba ta yi aure ba, ta zauna ne don kula da su, saboda in ta yi aure, aure yana hana mace a bata custody na yara. Idan muka duba, akwai hadithi na wata mace da ta kawo kara zuwa ga fiyayyen halitta, sun san cewa mijin ya ƙwace 'ya'ya. Sai manzo Allah ya ce, ke kika fi cancanta ki ɗauke su matuƙar baki aure ba. Hadithin iya cikin Sunan na Imamu Abu Dawud rahimahullah, hadithi na 368, ya ce matuƙar baki aure ba. Kaga sai sanya sharaɗin yin aure a matsayin riƙe custody. In kuma kin yi aure, to ya tashi a kanki. Sannan baya ga haka, malamai suka ce custody da ake yin shine zuwa shekarun tamyizi. Shekarun tamyizi mafi kankanta in yaran lafiyayyu ne shekara 7, in yayi yawa a kai shekara 8 ko abin da ya kama da haka. Idan yaro ya kai shekara 7 ko 8, to a ka'ida a ko'ina ana iya riƙe shi, saboda zai iya shiga banɗaki ya biya buƙata in aka masa tarbiyya, zai iya alwala shi da kansa, zai iya yin wanka da kansa, da ƙaramin supervision zai iya wa kansa wanka, musamman an tarbiyyantar da shi akan haka. Sai suka ce to a wannan hali ake magana. Amma idan ya wuce nan ko kuma ma bai kai nan ba, aka samu saɓani, yaya za a yi? Malikiya, Allah ya musu rahama, magabatanmu suka ce uwa za a bawa kai tsaye. Wasu ɓangaren daga cikin magabata irin Ibrahim bin Yazid bin Kais an-Nakhai rahimahullah ya ce to in abu ya rikici ana isa yara su zaɓa, a ce to ga babarka ga babanka, wa kake so ka zauna a wurinsa? Me iya yi wa ya zaɓi mama ko baba? In ya zaɓi babansa, ya je bayan kwana ɗaya ya fahimci baban bai iya girki ba, bai iya wanka ba. Don gaskiyar magana, ko ka karɓi custody, inda kanka za ka yi akwai matsala. In wata za ka ba ba uwar ba kuma za a samu korafi. So yaro bayan sati ɗaya sai ya ce a'a, shi fa zai koma wajen mama. Suka ce to sai a mai da shi. Amma Malikiya suka ce a'a, in dai bai kai shekara 7 ba, ko ya zaɓa, a yi haƙuri a ce zauna a wurin uwar, matuƙar ta cika waɗannan sharuɗa da aka faɗa. So da haka wannan shine. Amma in ta yi aure, to nan kuma ya bar wajenta. A nan custody yana iya dawowa wajen uba ko wanda aka yi ittifaki ya riƙe yara. Sai dai shi ma uban fa akwai sharuɗan custody, sai ya cika waɗannan. In bai cika sharuɗan, shi ma ba za a bashi ba, ko da kwaɗansa ne. Alkali yana da ikon ya hana shi. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, ina fatan alkhairi, Allah ya ji kan iyayenka tare da na alaramma. Amin ya hayya kai. Wallahi kuna kyauta, yi wa iyayenmu addu'a na yana da tsananin daɗi, ina jin daɗi matuƙa da gaske. Allah kuma ya biya ku da gidan aljanna. Malam, ina son ka don Allah, Allah da ka so ni dan shi, ina roƙon ya so ka ya ƙaunace ka. Malam, a ƙara faɗakar da mu akan yadda yanzu matasa suka mai da cin abinci da hannun hagu kamar ado. Wannan lamarin yana ƙara ta'azzara. Daga Abu Ammar Allasan Malikanci, Ikara Local Government, Kaduna. Ko mene Malikanci ne ko mene? To da cin abinci da hannun hagu, magana mafi inganci hadisai sun nuna haramun ne, sai dai in hannun daman baya iya aiki.
Dalili na farko, hadisi yayi hana ya hani, ya ce kada mu ci. Ga hadisin Muslim da ke cewa fiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata gare shi, yake faɗa, hadisin Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, da cewa la ta'kulu bishimal fa inna shaytan ya'kulu bishimal. Kar ku kuskura ku ci abinci da hannun hagu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shaidan ne yake ci da hannun hagu. Wannan hadisi ne a Muslim, hadisi na 2019. Kar ku ci da hannun hagu, shaidan ne yake ci da hannun hagu. In ka matsa gaba, hadisin da ya biyo bayan wannan hadisi na 2020, shi kuma riwaya ne na Abdullahi bin Umar radiyallahu an, da manzon Allah, tsira da aminci su tabbata gare, ke cewa idza akala ahadukum falyakul bi yamini wa idza shariba falyashrab bi yamini fa inna ash-shaytan ya'kulu bi shimalihi wa yashrabu bi shimalihi. Fiyayyen halitta ya ce in za ku ci abinci, ku ci da hannun dama, in za ku sha, ku sha da dama. Kaga wanda yake gaya maka ɗabi'ar ma ka riƙe spoon da dama kana shan abu da hagu bai halatta ba. Ko kuma yadda ake yi a riƙa ci da wannan ana sha da wannan, in za ka sha, ajiye cokalin ka ɗauke shi da hannun dama, kofin ka sha, ba dalili ba ne. Sunna ba ta yarda da wannan ba. Cin da dama ake yi, sha da me ake? Da hannun dama. Kuma annabi ya ce la ta'kulu, kalman ladin nan fa annahayu ne, annahayu kuma yufidu taharim ne fa. Sha da hannun hagu haramun ne, cin abinci da hannun hagu haramun ne, kuma koyi da shaidan ne. Malamai suka ce da ya ce shaidan ke yi, suka ce ɗayan biyu: ko ya zama in ka ci da hagu ka zama shaidan ɗin mutane, in ka sha da hagu ka zama shaidan ɗin mutane, ko kuma na biyu suka ce ka zama mai koyi da shaidan ba da annabin Allah ba. Kowanne babu daɗi a ciki. Annabi ya ce kada mu yi. Wani mutumin ƙwarai ne annabi zai ce kar ka kuskura ka yi kuma ka je ka yi? Kuma yanzu abin takaicin shine iyayen ma haka suke, ba matasan ba. Iyayen nawa ne ke ci da dama? Yanzu fa ya zama yayi ne. Wani ma wai sai ce maka wai haka Allah ya yi shi, ni wallahi ba na iya ci da dama. Waye gaya maka haka Allah ya yi ka? Waye gaya maka haka Allah ya yi ka? In ka ce haka Allah ya yi ka, kana izgili wa shari'a. Wani ya yi haka bata masa da daɗi ba. Aya ko wanda ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ya ga yana ci da hagu, ya ce ci da dama. Sai ya ce la astati, ba zan iya ba. Sai ya ce lastata'ata. Tun da ka ce ba za ka iya ba, to kuma ba za ka iya ba kenan. Daga ranar duk inda ya daga hannun damansa baya zuwa bakinsa, haka hannun ya samu paralysis ya lalace. Ma rafa'a yadahu ila fi, har ya bar duniya hannunsa na dama bai kada zuwa bakinsa ba. Hadithin iya cikin Sahih Muslim, hadithi na 3776. Bai ƙara kai hannun bakinsa ba. To me yasa zaka ce haka Allah ya yi ka? Mu kiyaye, mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu kan cin abu da dama, sha da dama. In za su ci ko su sha, a sa su zauna su koyi ɗabi'ar ci a zaune. Duk waɗannan abubuwan fa iyayenmu ba san hadisin ba, amma wallahi sun koya mana. Da Hausa suke faɗa. Yanzu a gaban dattawa iyayenmu, ka isa ka ci da dama da hagu, ko ka ci da ko ka sha da hagu? Mu ai ba za a ma barka ba, za a buge hannu a ce wai ce ka ci da hannun hagu. Sai a baka hadisin da Hausa, an ce fa Iblis ne yake yi, shikenan an gama magana. Ga su da ƙarancin ilimi sai tsabar tsoron Allah da biyayya. Yanzu wani duk inda ya ji hadisan nan sai ya yi tawaye. Haka ne, amma ka san yau da gobe, ai la yukallifu Allahu nafsan ai illa wus'aha. To wannan fa shine wanda a da aka taba kai shi islamiyya, shine ya riƙe hadisin ko yana dan jin wa'azi, amma sai ya yi tawaye. Wani da Hausa zai ce maka ai Allah ya ce wai ai larura na halartar da abu, ad-darura tubihul mahzurat, haka zai maka wai Allah ya faɗa, ko shi bai ma san ba aya bace, wai sai ce Allah faɗa. Saboda mu wai duk inda aka yi sai mun yi wa shari'a karan tsaye, mun mata taurin kai. Akwai ranar kin dillanci, wallahi ba dillanci ba, ranar kiyama kasuwancin ma sai ka ki shi. Da Allah ina roƙon mutane, don Allah mu sa ido akan wannan babban al'amari ne. Mu koya 'ya'yanmu cin abinci da hannun dama, sha da hannun dama. Kar mu kuskura bari su ci da hagu ko su sha da hagu, ba namu ba ne. Shaidan ne yake yi, koyi da shaidan suke. Abincin baya albarka. Duk mai koyi da shaidan a kullum a rayuwa, sai ka ci abincin da shaidan kake koyi, kullum rayuwarka albarka ta sai ya ragu. Kullum sai ka rage wa kanka albarka. Duk koyi da shaidan sau ɗaya da kai, wallahi azim rayuwarka sai albarkar ta ya ragu. Kullum sai rayuwar albarkan ta kare. Mu kiyaye, Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Wallahu ta'ala a'lam. Aran ma ina za mu tashi? Muna cikin Ali Imrana ko sura ta uku daga cikin surorin Qur'ani. In zan tuna kaman ko aya ta 5 ne ko ɗari, aya ta 105 ko aya ta 105, na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه.
تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Jazakumullahu khaira. Wala takunu, Allah ya ce kada ku zama, kalladhina, misalin waɗanda, tafarraku, suka rarraba kansu, واختلفوا, suka yi ta saɓani da bai da amfani, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan ayoyi bayyanannu sun zo musu akan haramcin rarraba kai da kuma haramcin saɓani yayi yawa. Wa ula'ika lahum azabun azim. Allah ya ce masu irin wannan siffa suna da azaba wacce take mai girma. Ni da ku, Allah ta'ala ya kare mu daga azaba mai girma. Wannan aya, malaman Ƙur'ani da dama suka ce tana da alaƙa da aya ta baya da muka kira 104, shine waltakum minkum ummatu yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ula'ika humul muflihun. Waɗannan ayyuka uku da Allah ya mana umarni mu yi, kira zuwa ga me? Yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Ayyuka uku ne, mu kiyaye su. Na farko, kira zuwa ga alheri. Na biyu, umarni da kyakkyawan abu. Na uku, hana mummuna. Bayan Allah ya karantar da mu abin da za mu yi na kiran mutane ga addini, sai ya ce wala takunu, kar ku kuskura ku zama. Wane lamun ne anan? Lamun ne na nahayi, na hani ne. Shine kar ku kuskura ku zama irin jama'ar da suka rarraba kawunansu. Kar ku kuskura ku zama haka. Wala takunu kalladhina tafarraqu. Fadilatu Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alayhi, ƙarƙashin ayan ne ya ce wannan aya tana bayyana mana rashin yin da'awa yana raba al'umma, saboda jahilci na dominating din al'umma don. Na biyu, yin da'awa ba don Allah ba yana raba al'umma, saboda ba Allah aka nufa da aikin ba, ya zama duniya ake nufi, yana kawo me? Yana raba al'umma. Sannan na uku, yin da'awa ba a gane yadda ake yi ba yana raba al'umma. Shi yasa da Allah ya umurce mu da yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari, immediately sai ya ce wala takunu, kar ku kuskura ku zama wannan. Saboda me? Saboda yin waɗannan abubuwa da aka ce ku yi, in ba ku yi yadda ya dace ku yi ba, to kuma zai raba al'umma din. Shine wala takunu kalladina tafarraqu. Bisa ga yadda ya fahimta, alakar ayoyin a jere suke. An ba da umarni uku, sai aka biyo baya da hani. Shi yasa jiya na kira wasu daga cikin sharuɗa na da'awa. Na farko, ikhlasi, shine dole sai an yi don Allah, wanda aran ma ya ba mu taimakon aya ta wa ma umiru illa liya abdullaha mukhlisina lahuddin hunafa, aya ta 5 kenan a cikin Suratul Bayyina ko. Na biyu, dole in za a yi sai an yi da ilimi. Wannan kuma duk magana da babu ilimi haramun ne a Musulunci. Ilimin nan, uwa uba na farko shine ilimin Ƙur'ani da Sunna, kuma mafi muhimmanci a cikinsu shine ilimin kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Amma in matsalar da za ka yi magana ya shafi ilimin duniya kuma, dole sai ka samu masana duniya sun yi bayanin abun a duniyance tukunna, sai a ɗora fatawar addini a kai. In ya shafi al'ada na mace, sai a tambayi likitoci. In abun ya zo da saɓani, su yi cikakken bayani. In matsalan haihuwa ne, a tambayi likitoci su yi bayani. In abun ya shafi abun da ya shafi embryology ne, a samu gani Waɗanda suka sani su yi bayani a ciki. In ya shafi halittu a sama ko ƙasa ne, a samu wanda suka san astronomy su yi bayani a kai. Ya zama kowane ɓangare mu bawa mai haƙƙi haƙƙinsa. Mu yi kuma wannan kira zuwa ga Allah da hikima, kamar yadda Ƙur'ani ya umarce mu da haka. Na huɗu, idan za mu yi, mu riƙa tausasawa a wurin kira ɗin, ba mu riƙa yi kamar mu Allah ya gafarta mana ba. Da mu da waɗanda muke kira, kowa lalume yake a cikin me? A cikin haske. Wani wanda ake kiran ma a cikin duhu yake lalumawa. Amma kai da kake da'awa, ka riƙa tuna kanka kullum, ni fa ba a gafarta mun ba. Yanzu ni da arama da muke zaune a nan wurin, babu inda aka ce Isa Ali Ibrahim an yafe maka, kai dan aljanna ne. Babu a nawa sanin, babu inda aka ce wa arama Gwani Abdullahi Abba Zariya an gafarta maka. Inda akwai, malam sai dai shi ya bayani, amma ni dai ban ji labari ba. Duka me muke yi? Nema muke. To sai mu riƙa mutane magana da tausayi da tausasawa da mutuntawa. Don me? Don su fahimci cewa shi zai sa abin da muke gaya musu su tsira. Shi yasa Ibn Uthaymin rahimahullah, ƙarƙashin ayar da Allah ya ce, wanda jiya aran ma karanta ta, fa bima rahmatin minallahi linta lahum, ya ce tausasawa a wa'azi, aiki da kalmomi na mutuntawa da lallashin mutane yana da matuƙar muhimmanci. Saboda me? Saboda hatta annabin Allah da yake dan aljanna ne, ma'asumi ne, binsa wajibi ne, rashin binsa halaka ne. Wa ma'a zalika Allah ya ce in za ka yi, ka yi da tausasawa. In ka zama mai kausasawa, mai kaushin zuciya, duk jama'a za su watse su barka, ba za a fahimci addinin a bakinka ba. Haka Allah ya gaya annabinsa: fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Zai zama Suratu Ali Imran aya ta nawa? 150 da nawa? Da tara. Kaga wannan misali yake bayyana mana annabi da kansa da binsa wajibi ne, an ce idan zai yi riƙa tausasawa. Tausasawan iya da wahala. Wahalansa na farko, kowane dan adam zuciya ce a jikinsa kuma babu kashi a ciki. Duk wanda ya maka da kaushi, zaka so ka masa da kaushi. Me zai hana yi da kaushin nan? Ka tuna wasiya ta Qur'ani, idfa billati hiya ahsan, sai ka tausasa din saboda ka yi biyayya ga wasiya. Na biyu, bisa ga ɗabi'ar mutane, in ba sun samu tarbiyya ba, sun fi sha'awan a kaurara. In aka kauraran suna jin daɗi. Yanzu in zan zo in yi wa'azin, sun je muku wane wane yan wuta ne, wane wane arne ne, sai ku jana Allahu akbar. Saboda me? Saboda mutane sun fi sha'awan a caja su ji an yi list ɗin mutane, an kai wasu jahannama, an da wasu an kai su laza, wasu an tattaro an kai su sa'ir, wasu a kai su tudun la'arafi a ajiye, a ce ku jira a wurin. To sai ga mutane sun ji daɗi, a ce abu yayi, wallahi dallahi duk wuta ka tafi da su. Sai mutum ya tashi, sai ya zama bai karu da komai ba, kawai ya zo ya fahimci cewa wasu ne yan wuta, shi bai shafe shi ba. A ka'ida ko wa'azi shine wanda ya zo wajen shi ake so aka gaya masa laifinsa, shine aulawiyya na farko. Yaya za a yi shi da ya zo, ba ya zo ne in gaya masa laifin wani wanda baya wurin ba, a shi laifinsa yake so. So da haka in gaya masa yaya za a yi ya yawaita alkhairinsa, ya takaita kurakuransa. Shi yake da matuƙar muhimmanci. Kullum aulawiyanka su ne jama'ar da ke sauraro na in kira su. Shi yasa fiye yin halitta ya gama da sahabbai, sai yana bin majalis hatta na mushrikai yana musu wa'azi, sai ya je wajen su ya keɓance su da abin da ya dace a gaya musu. Gaba na gaba a da'awa da ke da muhimmanci wanda zan iya ƙarasa, wanda in ba a kiyaye ba yana raba al'umma, na wala takunu kallazina tafarraqu, shine a yanzu a ka'ida da na fara shine tsari na da'awa ba a yi wa mutane training. Wane ya je tsangaya ya haddace Qur'ani, ya zo ya fahimci tarjama, sai ya zama mai da'awa. Wane ya je jami'a ya yi karatu, ya karanta Islamic studies ko Arabic, ya zama mai da'awa. Wane ya je ya yi takhassusi a kulliya kaza ko legal kaza, ba tare da ya samu training ba, sai ya zo ya zama mai da'awa. Kamar wanda na ba da misali a karatun boko, yau daga ka gama jami'a, ka ci first class ko second class upper, ana neman malamai, kai ba ka yi TC ba, Teachers College ba ka yi, College of Education ba, ba a maka training, kawai kana samun tuwon sai ka zama malami. Kuma ka'ida fa karantarwa ko a boko ne, sai an yi training ɗinka ka zama malami gabanin ka fara. Wanda ya iya ya zama trained teacher, in ya zo za ga ya tsara syllabus, ya iya tsara curriculum, ya tsara komai da komai, ya ake ɗaukan attendance. Wani ma in ya tsara maka abin sai ya yi wani table, ya rubuta kaza, ya cika kaza. Amma wanda bai iya ban ya zo ba haka zai yi ba. Kawai ya ci second class upper, ka bashi teaching, Ya shigo ajin a fusace, ya ji jiki a final year, sai ya rama. Sai ya zo da mentalitin duk bala'in da ya sha, kuma yanzu kun shiga uku, sai ya rama. Sai ya zama ba haka ake yi ba, ba a karantar da shi karantarwan ba. Karantarwa ba haka take ba, ba wai akan sai na rama ba ne. Ai shi malami uba ne. Ko da ba ka haifi ɗalibanka ba, kai babansu ne da ka zo ka karantar da su. Kuma ba ka zo ka mu wai karama abin da aka yi ba ne, a kai cutar wanda aka maka ya dace ka yi me, ka gyara ne, kar ka yi wannan dan al'umma ta gyaru, ba wai ka ce kai ma sai ka rama ba. So iya da kyau ya zama a da'awa a riƙa training mutane, saboda mai ita kanta da'awa ana yi akwai abin da ake farawa da shi, akwai aulawiyya, a fara da kaza sai kaza sai kaza. A ilimin akwai wanda za a fara da shi. Dole mu kiyaye waɗannan al'amura. Dole idan za a yi abu na farko shi ne mutane su gane kaɗaituwar Allah subhanahu wa ta'ala a saƙon tauhidi. A ɓangaren ilimi ba abin da ya kai ilimin ƙur'ani, saboda shi ne babu soki burutsu, babu kuskure a cikinsa. Duk abin da ke cikin ƙur'ani gaskiya ne. Babu wani littafi a bayan ƙasa duk duniya da ya kai ƙur'ani, babu shi, kuma ba a taɓa yinsa ba, kuma ba za a yi shi ba. Dole za a nuna mutane muhimmancin wannan, ba a zo a shagaltar da su kawai da karatun nahau da sarraf, ba san komai a ƙur'ani ba. Mutum ya haddace dukkan balaga alwadiha da duk misalan ciki ya iya, ya iya li'irabin komai, amma Fatiha bata zauna ba. Kaga wannan bai yi ba. Kuma daga cikin kurakuran da mu muke a Najeriya shine yawancin ana da'awa ba a kiyaye seniority, cewa wane ya riga ni, waɗannan su suka fara gabaninmu, iyayenmu ne. To idan kana da'awa, ko da Allah sa ɗaukakar ka tafi ta wani, amma ya fara da'awar tun ba a haife ka ba, maybe ilimin ka ya fi nasa, har yanzu ka zo sai ka kaddara shi. Saboda me? Saboda ya riga ka yi ka kan aikin alkhairi. Duk wanda yake da sabaka a kanka aikin alkhairi, in dai alkhairin ne, to ka riƙa kaddara shi, kana mutunta shi. Amma a yanzu ya yi karanci. Shi sa duk Qur'ani malamai suka ce babu inda Allah kai tsaye ya gabatar da sunan al'ansar akan almuhajirun, saboda almuhajirun su suka sha bala'in shekara 13 a garin Makka, sai an kira su a kira al'ansar. Wasabiquna al-awwaluna min almuhajirin tukunna me wal ansar. Wannan misali ɗaya ne cikin Suratul Tauba aya ta 100. Babu inda Allah ya kira al'ansar duk alkhairin su akan muhajirun. Saboda me? Saboda almuhajirun sun riga su suka fara. So amma a yanzu da niyya ta lalace, in mutum ya zo ya fara da'awa, tunaninsa na farko yana so yanzu kar a ji kowa sai shi. Ya za a fara haɗa kuɗi a sa karatunsa a rediyo don ya sanu? Ya za a saka a talabijin don ya sanu? Ba shine manufar da'awa ba. Mutum ɗaya ya shiri dalilinka, ya ji gaskiyar, ya fahimta, ya fi wanda aka saka a midiya mutum miliyan 100 suka saurara in ba don Allah ya yi ba. Kuma komai a hankali ake girma. Ba daga ran da ka fara kake zama sanannen mutum ba, ba a lokacin kake tasiri ba. Sai ka shiga jarrabawa kala kala, ka yi nasara, sai ga Allah ya sa an fahimce ka. Ita rayuwar haka take. To yau ɗalibi tun daga shigansa jami'a yana so in ya da gida a ce shi ake ji fiye da kowa. Tun daga nan zuciya ta lalace. Idan ya zo, ba ƙoƙarinsa ya gina akan ayyukan alkhairin wanda suke ba, ya zo nuna su ba su iya ba, shi ya iya. Don me? Don a ce yanzu ya fi su. Ba haka da'awa take ba. Wanda ya riga ya da aikin alkhairi, ya yi shekara 30 yana yi, kai tun baka samu admission ba tukuna, tun baka samu ba yake yi, to ta za ka zo ka ce ka fi shi? Ko da Allah ma ya baka ɗaukaka fiye da shi, dole ka mutunta shi. Shi yasa magabatan mun ka duba za ka ga a harkar addini akwai seniority. In ka duba mu'amala ta Sheikh Albani rahimahullah da Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah, suna tare da Sheikh bin Baz, za ka ga suna kaddara shi iyaka. Saboda me? Saboda ya girme su, kuma suna fahimtar ya riga su fara aikin Allah din. Idan Ibn Uthaymin rahimahullah na magana a kansa, yana cewa malamin mu ne, tare da a tarihi ba wai majalisin sai je zauna ba. Saboda me? Saboda ya riga ya shi aikin alkhairin, kuma akan aikin alherin yake, sai ya gina akai. In yana magana da Sheikh Albani rahimahullah akan sai gana magana shaikhuna, me dalili? Dan ya riga ya rigaye shi. Yau in kana jin maganganun irin su Sheikh Abdul Muhsin, duk da sun manyanta, irin su Sheikh Salih Fauzan al Fauzan, in suna kiran sai ka ce malaman mu. Dan me? Dan haka aikin alheri yake. Wanda ya rigaye ka farawa, idan ka zo ba rusa nasa kake ba, ka faɗi alkhairinsa, ka yi fatan alkhairi a kai. Inda ya daidai ka ɗora a kai, inda kake ga akwai kuskure je ka same shi har a gida ka ce aka raba kalla, ina ga kaza ba haka ba ne.
So da haka ake yi, amma ba wai ana da'awa ne da duk wanda ya zo sai ya rusa abin da suka yi sai ya gina nasa ba. A'a, a tabbatar da abin da yake daidai, a yi fatan alkhairi, a yi addu'an alkhairi, abin da yake kuskure sai a je a same shi. Idan yau arama ya yi kuskure yana tafsiri, sai na ji kuskuren, sai je in same shi. In ya dawo gobe ya ce jiya bayan an tashi akwai ɗalibin da ya same ni ya ce aya kaza da na karanta ɗin akwai kuskure, kuma wallahi haka ne, sai ya gyara. Ya fi sauƙi da ni in je in samu wani lungu in zauna in ce na zo na yi wa Gwani Abdullahi Abba Zaria raddi saboda jiya kira'a da ya yi riwaya kaza amma ya kuskure. Shi ya ji kuskuren ya zo ya gyara, ya fi tabbatar da haɗuwan al'umma da nisantan saɓani. Ni in ji in gaya mar, shi ya zo ya gyara, zan ni na ji in yi baƙaƙen maganganu ce zan gyara masa. So kaga kenan har a gyaran akwai matakai da ake ɗauka a bi. In na zo zan gyara, na gaya masa bai gyara ba, kuma dole a gyara. In na zo ba sai na kira sunan wane yayi kaza ba. Addini yana yi mai karantar da matsalar za a gyara, ba shi ake targeting ba. Matsala kaza, waje kaza, an zo kaza ake karantawa, shi ya tabbata daga cikin kira'a na kaza. An ka duba littafin Shatibiya an kawo cewa kaza ake karanta ba kaza ba. To duk wanda ya ji kuskuren ya san an gyara, wanda ma bai ji ba to yanzu ai ya koya ko. Amin ya hayyu ya qayyum. So mu riƙa haƙuri da juna. Ita kanta da'awa tana buƙatar a karantar da mutane yadda ake yin ta. Kuma a cikin matsalolin fatawa akwai matsalar da in ka zo kanta ta fi ƙarfin mutum ɗaya duk iliminsa a duniya ya ba da amsa. Yanzu misalin fitowar COVID-19, duk ƙasashen duniya, Saudiya sun tara malamai an yi fatawa, Imarat sun yi, Egypt sun yi, amma mu a Najeriya tana fintukowa aka fara buga fatawa daga can a harbo ta can a harba can a harba, muka yi ta harbo su. Wani abu sai a Najeriya. Allah ta'ala ka gyara mana. Ai haka aka yi ta yi, aka saka talaka a cikin rudani, aka yi ta rikici, kowa harbawa yake yi. Idan ba za mu iya taru haɗuwa dukka don Allah ma mu yi fatawa ba, kuma da hakan ya dace. Muna da Jama'atu Nasril Islam, muna da Supreme Council for Islamic Affairs. Ai waɗannan tafiya ne, umbrella ne kawai, majalisi ne na a haɗu a cikin. In ka zo da wanda kake da fahimta ɗaya don da baka da shi, duka haɗuwa aka yi, matsala ce ta al'umma, sai a zo a yi fatawa. To amma a yanzu wanda zai maka fatawa akan matsalan COVID, ko ya ce a yi ko kada a yi, ko ya yadda ko bai yadda ba, ko wanda zai maka fatawa akan wata annoba da ta shigo duniya, mai yiwa wani ya karanta biology amma fa F9 ya samu, amma idan ya zo din duk likitocin Najeriya ma aka yi sai ya ba su kaulasin ya wuce. Kuma fa su ɗin sun karanto, wasu sun karanta likitancin ne don kishin addini, suna karatu ne aka ce a karanta medicine a taimaki addini, shi ya je karatun. Amma yanzu ya zo ya magana da ilimi, sai aka ce a ba yarda da shi ba. Kuma matsalar da ake magana shi ya san ba haka ba ne, ba wai ayoyin yake kalubalanta ba, a'a, abin da ake magana akan cutar nan ba haka yake ba. So an gina fatawa akan cutar da ba haka take ba. To idan muka zo za mu nemi ilimi, mu gane akwai matsalar da zan zauna in ce a'a, kaza alwala kaza ne, kaza sallah ne. Akwai abin da in ya tunkaro al'umma to sai an tara malamai da masana ɓangaren sun zo sun taru sai su mana bayani. Da haka sai mu yi nasara. Allah ta'ala ya taimake mu. Don haka wala takunu, kar ku zama kalladina, kaman waɗanda tafarraqu, suka rarrabu. Su wane ne suka rarrabu? Arama, za ka yi ba mu koda misalin waɗanda Allah ya kira sunansu a Ƙur'ani sun rarrabu?
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
Wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'a humul bayyinat. Min ba'di ma ja'ahum, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Ai dan kasa kasa ne ma kenan, suratul bayyina ne ko? Sai wa ma umiru, da ka aya ta 4 zai zama kenan. Kaga wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat shine ƙarshen ayar ma. Waɗanda aka ba su littafi, al-yahudu wa nasara, ba su rarrabu ba sai bayan hujjoji sun bayyana gare su. Kaga kenan aka ce wala takunu kalladhina tafarraqu. In ka ɗauko aya ta 4 a cikin bayyana, sai ka ce wala takunu kal Yahudi wan nasara alladhina tafarraqu wa ikhtalafu. Shine amfanin shigo da wannan. Kaga mun samu sunan waɗanda Allah ya ce kar mu zama irin su, dan ya ce wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu. So a nan sai mu ce kar mu zama irin su. So da haka kenan addini ya karantar da mu mu kauce wa abin da ya faru ga al-yahudu wan nasara na rarraba kansu da suka yi. Don haka kenan sai mu ɗauki izina, wai wanda ya rigaye ka Sai ka koyi darasi ta ɓangaren da in mai kyau ne abun da ya, in mai muni ne to sai kaucewa hanyar da ya biya fada halaka. Don haka Allah ya ce kar mu zama irin su. Waqtalafu, suka yi saɓani. Kaga a cikin ayar abu biyu aka hana. Na farko shine wala takunu kal yahudi wan nasara alladhina tafarraqu. Na biyu kuma wala takunu kal yahudi wan nasara alladhina ikhtalafu. Kaga tafarruq daban, al ikhtilaf daban. Tafarruq shine rarrabuwa. Rarrabuwa ko da jiki ba halal ba ne a musulunci, mu riƙa rarrabuwa ba mu haɗuwa da juna. Shi yasa manzon Allah yake gaya sahabbai, inna tafarruqakum fi hadhihi sha'ab wal awdiya inna ma dhalika min ash-shaytan. Wannan hadisi da ke cikin Abu Dawud, hadisi na 2628. Kaga sai hana su rarrabuwa ko da da jiki, ya ce ku daina rarrabuwa, ku riƙa haɗuwa waje ɗaya kuna zama. Ko da ku fa an yadda zango ne a jeji, sai ce ku haɗu wuri ɗaya. Daga an rarrabu group group, to shaidan yayi nasara, sai group ya fara gulman wancan group din, wancan group iya gulman wancan group din. Sai ce kar ku yi. Waqtalafu, da saɓani. Saɓani akwai wanda yake halal ne, akwai wanda yake haram. Saɓani da yake na halal, an zo buɗe baki, maybe ni in ce zan sha fruit ne kawai, ya ishe ni. A ran ma ya ce a'a, shi bayan fruit fa sai ya ƙara abinci. To aka ce to ga abincin, sai ce ni a bani kawai dankali soyayye. A ran ma ya ce a'a, shi a bashi shinkafa da wake da miya. Mun saba ko ba mu saba ba? Akwai matsala a ciki? Babu. Shi ake cewa ikhtilafun mahmudun. Duka cikin halal ne, kowa ya zaɓi abin da yake so, halal ne. A rama duba launin kayan jikinsa halal ne, launin kayana jikina halal ne, ku a cikin ku kowa kayansa daban, halal ne. Wannan saɓani ne na halal. Wani za a ga ɗabi'arsa kaya kala ɗaya ke sa, bai dame shi ba, halal ne. Wani ya zo sayan mota, wane Toyota yake so, wane kuma ya ce ai shi ba Toyota yake so ba, Honda yake so misali, duka halal ne. To wannan shi ake cewa ikhtilaf mahmudun. Akwai ikhtilaf kuma mahmudun a cikin addini, shine a cikin abubuwa ne ibada, an karantar da kaza halal ne, kaza halal ne, kaza mustahabbi ne, kaza mustahabbi ne, kowa da wanda ya shagalta da shi. Ana karatu majalis ne a cikin masallaci, can ana tilawan Qur'ani, can ana ɗaukan haddan hadisi, nan wurin ana karatun fikihu. Idan na zo, in na je wajen karatun hadisi, na yi laifi? Ban yi ba. Sai ka zo haramin Makka, sai ka samu sama da majalisi 30 ana yi. Haramin Madina, sai ka samu sama da majalisi 30. Ko ina ana karatu, ba ruwa, wani yana tafsiri, wani iya Zadul Ma'ad, wani yana kaza, kowa sai je ya zauna. Kaga wannan shi ma ba abun aibata ba ne. Haka a wurin fatawa, irin saɓani ko ƙara wa juna ilimi irin na Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad, saɓani fiqhiyya, wannan saɓani ne mahamudun, ba na aibatawa ba ne, babu laifi. Fa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami. Kowa a cikin su ya dogara da nassi ne yake istinbadin abin da ya fahimta. Amma an ka zo wajen kadaita Allah, dukkanin su abu ɗaya ne. Shi yasa Sheikhul Islam rahimahullah cikin Lamiya yake cewa hadha i'tiqadu Shafi'i wa Malikin wa Abi Hanifata thumma Ahmad yunqalu, fa in ittaba'ata sabilahum fa muwaffaqun, fa in ibtada'ata fama alayka mu'awwalu. Amma an ka ɗauki tun daga jerawa da ya fara magana fa magana, kaga hubbu sahabati kulluhum li madhhabun wa mawaddatul qurba biha atawassalu, wa likullihim qadrun wa fadlun sati'un, lakinna as-siddiqu minhum afdalu, wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fa huwa qadimul mazul. So kaga sai ya jero, amma sai ya ce hadha i'tiqadu Shafi'i wa Malik. Wannan kaga babu saɓani a wurin. Inda an samu saɓani a nan, ya zama ikhtilafun ne mazmumun, amma tunda ba a samu ba, ya zama kenan kaga babu damuwa a kai. Mafhum? Tayyib. Don haka akwai ikhtilaf. Abin da ke kawo saɓani ko rarrabuwa na farko mafi girma shine jahilci, na biyu son rai, na uku fifita duniya akan lahira. Wannan na daga ciki. Sai na huɗu akwai ta'assubanci, wanda shi wani ɓangare ne na son rai. Kaga dai magabatanmu Malik, Shafi, Abu Hanifa, Ahmad ba su da matsala kwata-kwata. Sun rayu, waɗanda suka rayu lokaci ɗaya suna girmama juna. Qalu yazuruka Ahmadun wa tazuruhu, qultu al-fada'ilu la tughadiru manzila, in zarani fa li fadlihi aw zurtuhu fa bi fadlihi, fal fadlu fi halaini la. Aka ce wa Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad na ziyartanka, ya ce yana ziyarta na haka ne, kai ma kana ziyartansa? Yace eh, haka ne. Yace in na ziyarce shi, falalarsa ta kai a ziyarce shi, babban mutum ne. In shi ya zo waje na, tawali'unsa ne yasa ya zo. So ko ni na je ko shi ya zo, duka falalan nasa ne, ba nawa ba ne. Kaga yadda suke kenan. In ka duba mu'amalan su akwai abin sha'awa, ba su da matsala kwata-kwata, amma ta'assubanci na sa wasu su yi.
Wani dan Hambali yana cewa ana hambaliyun ma hayyitu wa in amut wa wasiyyati lin nasi ay yatahambalu. Ni dan Hambaliya ne a raye ko a mutu, ni wasiyar da nake mutane kowa ya zama ba Hambali a duniya. Kowa ai wasiya shine kowa ya zama musulmi, kowa ya bi Qur'ani da sunna, amma shi wasiyarsa kowa ya zama ba Hambali. Kaga me kai wannan ta'assubanci? Yace nazaratu Ahmad indana ta'dilu ibadati sana indakum. Mai masabar mu yayi kallo ƙwaya ɗaya haka yafi kuku kallon shekara guda. Kallonsa na kwana ɗaya yafi kawai nazara ƙwaya ɗaya. Wannan duka kaga menene ya kai ga ikhtilafin mazmumun, saboda yan baya wasu ya kai haraba kai ake. Sai ka zo ka samu masallaci dai sai a ce a wannan ai Malikiya ne, ba za mu bi Malikiya sallah ba, Hambaliya za mu bi. A ba za mu bi Hambaliya ba, Hanafiya muke bi. Muna da ƙasashen da mun kaje in baka masaba su ba abin ka sallah, dole sai kana masabar. Kaga wannan ya kai ga me? Ya kai ga yin kuskure a shari'a. Saboda me? Saboda ya kai ga rabuwan al'umma. Ya dace mu ɗauka, zan iya bin ɗan Malikiya sallah, zan bi ɗan Shafi'iya, zan bi ɗan Hambaliya, zan bi ɗan duka, menene babu matsala a cikin dukkanin su, ai tushen abin guda ɗaya ne, kuma ba saɓani ne na tauhidi ko aqidiyya ba, babu ciki. Saɓani ne na ijtihadi, kuma kowa a cikin su abin da ya bayyana gare mu Allah yake nufi, ba wanda ke nuna cewa ba haka yake nufi ba. Sannan hassada da kiyayya tana kawo rarrabuwan al'umma. Imamu Ahmad rahimahullah daga baya zo yana karantarwa, ɗalibai suka fito, akwai wani malami a zamaninsa sunansa Abu Kuraib. Me ke faruwa? Suna fitowa sai ya ce min aina antum, daga ina kuke? Suka ce min indi Abi Kuraib, daga wurin Abu Kuraib muke. Sai ya ce huwa rajulun salih, khudhu min ilmihi, ai mutumin kirki ne, ku koyi iliminsa. Suka ce yanalu min, shi kuma muka je gabansa kullun zagin ka yake. Sai ya ce huwa rajulun salih lakin qadibtu liyabi, mutumin kirki ne sai dai Allah ya jarrabe shi da hasada a kaina. Shi babbar matsalarsa shine hasadarsa a kaina, amma dai mutumin kirki ne, ku ajiye hasada a gefe koyi karatun, kar ku damu da shi. Ciwon hasada dai abin da ya faɗa kenan. To kaga kenan hasada na iya kawo me? Wani ya cutar da wani. To a ka'ida idan kai ka san yajuwali kuma ita hasada tsakanin malamai wanda ya fi ɗaukakan da shi ake yi. To idan kai ka fi ɗaukakan sai wannan hasada kar ka saurare shi, in ka saurare shi to ka koma baya. A ka'ida ba a sauraro, sai ka yi ta gaba. A ka'ida kana tafiya wani ya kira ka ta baya, juyawa za ka yi? In surkulle ne sai ka wuce, iya nufin cewa kana gabansa ne. Ai ɗan adam baya hasada da wanda ke bayansa, shi yana hasada da wanda ke gabansa ne ba na baya ba, baya juya ya kalli na bayansa. So lokacin da wani ke maka hasada to yana maka cewa kai a gaba kake, shi yana baya. To kai da kake gaba me zai kai? Sai ka ƙara giya kawai a motar ka, sai ka wuce a buga, shikenan ka huta. Don haka ake yi, sai ka yi fintin kawai ma ya daina jin labarin ka ba shikenan ba. So wala takunu kalladhina tafarraqu wa ikhtalafu. Sabanin Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad saɓani ne mai kyau, amma idan muka ɗauki fahimta a cikin wanda muke ga yafi ƙarfin hujja, to kar kuma ya raba kan al'umma. Mafhum? Tayyib. Saboda in saɓani ya raba al'umma kuma to ne kan sa a shiga uku. Arama za ka ba mu misalin ko da aya?
ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Jazakumullahu khaira. Wannan aran ma ya ba mu misali akan saɓani kenan a nan wurin. Saɓani, wala yazaluna mukhtalifina. Wannan shine ƙarshen ayar farko, Suratu Hud aya ta 118. Sai gaba kuma illa man rahima rabbuk aya ta 119. Kaga wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk, ba za su gushe ba suna saɓani da juna. Wanne ne ba sa saɓani mai muni? Illa man rahima rabbuk, sai waɗanda Allah ya musu rahama, su ne ba sa shiga cikin kacaniyar sabanin.
Yasa duk yadda ake rikicin Malikiya, Shafi'iyya, Hambaliya, karka kusa kanka, kowa naka ne. Don asalin sabanin fahimtar su ya gini ne akan doron bayan fahimtar Qur'ani da Sunna, kuma dukkaninsu abin da muka karanta akan su mutanen ƙwarai ne, kuma addini suka yi wa hidima. Kaga sai ce illa man rahima rabbuk wa lidhalik khalaqahum. Don haka khalaqahum, ya halicce su. Don me Allah ya halicce su? Don su yi sabanin ya halicce su, ko kuma illa man rahima rabbuk ya halicce su? In ka ce illa man rahima rabbuk ya halicce su, to me yasa? Me dalilinka? Me dalili? Sai ka ce saboda ya dace koma ila aqrabil jumla ne, wannan yayi akai. Wasu kuma suka ce walidhalik khalaqahum yana koma kan me? Wala yazaluna mukhtalifina, yana koma kan sabanin. Magana mafi inganci, ƙarshen ayar, tunda ya ce wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'ina, Imamul Qurtubi rahimahullah ya ce walidhalika khalaqahum yana koma kan duka biyu ne. Yana koma illa man rahima rabbuka, su masu imani sun bi sunnar Allah, suka bi addinin Allah, Allah ta'ala ya halicce su don haka sai su tafi ga aljanna. Waɗanda suka yi saɓani da ya raba kai kuma, walidhalika khalaqahum, su kuma wannan suka zaɓa wa kansu ma sun shiga cikin me? Walidhalika khalaqahum. To shi yasa ƙarshen ayar Allah ya ce zai cika wuta da mutum da aljan gaba ɗaya. Da haka Imamul Qurtubi ya ke cewa walidhalika khalaqahum ya'udu ilaihima, ya'udu ila wala yazaluna mukhtalifina, ya kuma ya'udu ila illa man rahima rabbuk. Saboda kowanne dan haka Allah ya halicce shi. Ai tun gabanin yayi su yayi wuta, yayi aljanna, kuma ya ce akwai masu zuwa aljanna, akwai masu zuwa wuta. Ashe walidhalika khalaqahum kowa da nasa, kuma kullum muyassarun lima khuliqa la. Ai ga hadisi na huɗu da ke cikin Arba'una Hadith na Ibnu Umar radiyallahu anhu, na Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Kaga iya nuna maka akwai wanda yan wuta ne da yan aljanna. Mafhum? Tayyib. Don haka kar tafarraqu. Bismillah, kawo na tafarraqu don.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Wannan zai zama cikin Suratul An'am aya ta 159. Allah ta'ala yake cewa innal ladhina farraqu dinahum, lalle ne wanda suka rarraba addinin su suka zama shiya'an, ɓangare ɓangare, wannan ɓangaren na gaba da wancan, wannan na gaba da wancan, lasta minhum fi shay. Manzon Allah, baka tare da su a cikin komai da komai. Babu laifi mu haɗa kanmu mu yi wa jama'a tsari kaza a masallacin Annur, muna karantar da addini, muna da kwamitin da'awa, muna da kwamitin sabbin musulunta, muna da kwamitin kula da marayu, muna da kaza da kaza. Wannan kada ya sa muna gaba da wani masallaci da yake irin wannan aikin alkhairin mu. Sai dai ya zama in yana da wani tsari irin wannan, mu yi taimakekeniya, mu taimaki juna. Lokacin da mu muka yi namu sai kuka ce duk na wani kuma shirme ne, bai da amfani, to mun shiga cikin abin da Allah ya hana. Shine babu laifi ku haɗu waje ɗaya ku yi aiki, don khitabun fil Qur'an asluhu za ga khitabun jama'i ne. In Allah yana magana a Qur'ani, bai cika magana da mutum ɗaya ba sai jama'a. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhan nas. Kaga bai ce ya ayyuhal mu'min ba, bai ce ya ayyuhal insan ba, nadir jiddan kaga haka. Kuma wal asr innal insana lafi khusr, sai ce me? Illal ladina amanu. Aikin addini aiki ne na jama'a, ba komai ne mutum ɗaya zai iya yi ba. Babu laifi jama'a ta haɗu wuri ɗaya ta riƙa yi wa addini aiki, amma kada wannan ya sa mu riƙa gaba da wanda baya cikin mu. In dai aikin alkhairin yake kuma mai amfani ne, to mu goyi bayansa ko da bai shigo cikin tafiyar irin aikin da muke yi ba. Kuma ya zama akwai damar muna taimakekeniya, mu taimaki juna. To wannan iya da matuƙar muhimmanci. Shi yasa hadisi ya tabbatar da akwai hadithul iftiraq wanda yake riwaya ta Abu Dawud rahimahullah, hadisi na 4597, da manzon Allah yake bayyana cewa al'ummar Yahudu ta rabu gida 72, al-yahudu wan nasara 72, wa hadhihi milla sataftariqu ila 73. Yace dukkaninsu finnar illa wahida wa hiyal jama'a. Hadithin wasu sun da'afa shi, Wasu sun inganta, Shekul Islam rahimahullah ya inganta shi, Imamu Shatibi rahimahullah ya inganta shi, Imamu Iraqi ya inganta shi, Imam Ibnu Abu Dawud ya inganta shi, Imamu Hakim ya inganta shi, amma Ibnu Hazm ya da'afa shi. Sai dai manhaji na jumhur shine akan ingancinsa. Wanda yake bayyana mana mu yi kaffa kaffa kada abin da zai raba mu har ya taɓa rabuwar addininmu. Mu yi haƙuri, mu ɗauki 'yan uwanmu musulmai ɗaya ne. Waɗanda suka kuskure a cikin mu yi ƙoƙarin kiransu don su gyara kuskuren a ɓoye da a bayyane da kuma ta hanyar da za su gane. Amfaninmu na karantar da addini shine mu kira mutane don 'yan aljanna su yawaita, kuma mu sauke uzuri a wurin Allah. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin haka. Min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan hujjoji sun bayyana gare su. A cikin bayyana ya ce min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu. Anan na mana bayani mai wancan bayyinat, ja'at da kuma ja'a duka yana iya yiwuwa. Shi yasa Qur'ani ya tabbatar wa ulaika lahum azabun azim, wannan suna da azaba mai radadi. Ni da ku Allah ya kare mu daga azaba mai radadi. Allah ya raba mu daga dukkan rarrabuwar kai. Allah ta'ala ya kare mu daga saɓani mai cutar da addininmu. Allah ya haɗa al'ummar musulmai a duniya akan gaskiya gaba ɗaya. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.